Duk wanda ya sani ya san cewa a shi Professor Isa Pantami na son takarar gwamna. To wayanda suke bin sa suna bin sa ido a rufe, suna ganin cewa kamar malami ne ba inda zai yi kuskure. To kuma mu a yanda muka karanta a addini, mutum ɗaya ne ba kuskure, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Matasa, ina mafita?
An samu wani kwamishina da ya fito yake tsokaci akan tsohon ministan sadarwa, wato Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, akan cewa yana da wasu matsaloli, har su wasu mutane suka fuskanci abin kamar baibai ne, ko kuma sun fuskanci abin daidai ne, ko yana so ya yi wani gyara ne ya yi amfani da wannan sigar, sai abin kuma ya juya wani abu. A matsayinka na wanda ka fito daga jihar Gombe kuma wadda kake karantarwa ta addini, yaya ka kalli girman wannan matsala?
Wannan ni abin da na fahimta shine a maganganun da shi Professor Abdullahi Baffa Garkuwa ya yi akan shi a Professor Isa Pantami. Ni a tunanina suna da kyakkyawan alaƙa tsakaninsu, kuma akwai daraja juna tunda tun 1999 suke tare. To a tunanina wanda yake son ka shine zai ga kuskuren ka ya faɗa domin ka gyara. Amma kowane mutum ne ya kuskure. To idan malam abubuwan da aka faɗa akan shi ya tabbata yana yi, jiji da kai, kallon mutane a matsayin banza, rena malamai yan uwan shi, wanda Buhari bai bashi mukami ba sai sanadin alakan shi da addini yasa ya jawo shi ma ya bashi mukami, har ma ya so shi sosai. To kaga yana da alkhairansa. To kaga in dai haka ne, mu muna kira ga shi Professor Isa Pantami da ya duba wannan abubuwa, kuma ya dubi wannan mutumin da ya magana akan shi masoyinsa ne, ya kuma masa kyakkyawan zato, ya kuma neme shi ya yi ƙoƙarin gyarawa. Malaman da ake yi matsa da su, ya yi ƙoƙarin a neme su a sulhunta juna, tunda shi ma malami ne, yana faɗa wasu su yi, yana kuma gaya wasu su bari.
Kana gani Malam Abubakar ya bi hanyar da ya kamata ya gaya masa ita gaskiyar?
Na'am. Ina ganin kaman kyakkyawan alakan su ya kai a ce ya gaya masa Shi da shi wasu ababai da ya kamata a gyara.
shi da shi.
To kuma ka san shi ɗan adam ba kowa ba ne yake son a gaya mar gaskiya, a ce yi kaza ya yi. Wani kawai shi yana ganin cewa idan shi ya kai wani, to babu wanda ya kai ya gaya masa ya ɗauka. To kaga shi mutum da yake bin ka yau da gobe gaya ma gaskiya, to jama'an da suke kan midiya, in kai zo ka ce musu yau eh ka yarda wannan kuskuren ka ne da aka faɗa a kanka, saboda haka kana neman afuwansu kuma zaka gyara, ina ganin kaman kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin me? Kai kake buƙatan ƙuri'an mutum. Ƙuri'an mutum yanzu 'yan siyasa ma wanda suka bi ka da lumana ma ka zaɓe su, ina aka ƙara su, ballantana kuma wanda yake maka ɗagawa, yake ganin ka ba bakin komai ba. Kaga ɗan adam yana da daraja. Allah da kansa ya kalli Ka'aba, ya ce Ka'aba kina da kima da daraja, tunda Allah ne ya umarci a gina Ka'aba, amma ya ce ran ɗan adam ɗaya ya fi ki kima.
To kamar misali a daidai wannan gaba da ake tunkarar lokacin zaɓe, kana ga me ya kamata malamai su mai da hankali a kai?
A gaskiya abin da zan iya cewa a nan, malaman su ji tsoron Allah, su bar tallan 'yan siyasa a masallaci, su bar zuwa su ce a zaɓi ne. Ni abin da na sani shine da malami da sarki, sarakuna kenan, da malamai sarakuna, duka wa'annan mutane na al'umma, kowa nasu ne. Kaga ba daidai ba ne yanzu a ce malami ya zo masallaci, wani yana shan wahala ya gama digiri ba aiki, wani kuma yana zaune ma babu halin ma tafiya makarantan, wani kuma ya shiga wani hali mara kyau, sai ka zo kana tallata wani wanda ka san azzalumi ne, ka ce sai an zaɓe shi dole, ka ce wanda ya sai ya zaɓe shi. To gaskiya daga cikin lalacewar tarbiyya da zaka ga ana danna wa malami ashar, yana daga cikin yadda malamai suke talle a wajen membari. Wannan ka zo na ƙasashe da yawa ba za ka ga malamai suna wannan abubuwan ba. Ko malami shi kantar da addini kuma ya ba wa mutane abin da ya dace ba su na addini, ba wai ya koya musu biyayya gare shi kadai ba tare da bin addinin musulunci ba. To wani gaskiya daga cikin abubuwan da ya kamata malamu su ji tsoron Allah, sun cewa amana al'umma Allah ya ba su, su bar tallata 'yan siyasa da mutanen kirki ne wanda aka san haka. In za ka yi talle ko ka je ka yi poster, amma ka zo ka ce wai dole a zaɓi wani, kaga kujera da kake zaune wannan kujera ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba kujera ba ce ta cin mutuncin juna, ta wulaƙanta juna kamar yadda ake yanzu, wanda sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki.
Kamar kai da ka yi karatu a jami'ar ilimi ta Madina, ya za ka kwatanta yadda haɗin kan malamai yake musamman a ƙasar Saudiya?
Na'am. A na ji daɗin wannan tambaya. Idan ka karanci, ka zauna a rayuwar malamai da suke Saudiya, ka kalli na suke karantarwarsu, gaskiya kowa ya buɗe littafi, littafin nan ko ake karantawa. Ko labarin mutum, labarin kansa ma baya bayarwa, ballantana ya zo ya ci mutuncin wani. Kuma suna da saɓani nasu, amma ba a zuwa a karanta wannan saɓanin a ci mutuncin juna.
Ko a mimbari.
Ko a mimbari babu ma maganan a hau mimbari a taɓa 'yan siyasa ko a zage su ko a ci mutuncin su. Gaskiya babu wa'innan. Malaman mu gaskiya sun nisantar da kansu a wa'innan abubuwan. To zaka ga duk wanda ya karatu a Madina, zaka ga yana da wannan tarbiyya. In zai magana kullum yana tsoron me zai je ya dawo, yana duba abin da zai karantar da mutane na gaskiya. Ka sa littafi ka karantar da mutane, duk wanda ya sani duk hadisin da ka ɗauko, hadisin duniya ko ayan Qur'ani, yawanci musamman Qur'ani da hadisi ga baki ɗaya, sai ka samu kowace matsala ta addini sai ka samu, a misali a ce maka Hanafiya sun tafi wannan wajibi ne, Shafi'a sun tafi wannan sunna ne, Malikiya kuma sun ce ma mustahabbi ne. To irin wannan inda za a tafi akan haka, kai misali wannan ya yarda sa gilas halal ne, wannan kuma ya ce kaza haram ne. In dai matuƙar ba wai addini aka keta ba, wani abubuwa ra'ayi a kawar da shi. Za a ga mutanen mu na yanzu, malaman mu na yanzu, akan ra'ayi ake faɗa, ba akan annabi ba. Tunda a nan ƙasan ba abin da ba a yi wani cin mutunci ga annabi. To zaka ga mutane ba sa lura da wannan, sai wayanda ma suke matsayin suka suke cin mutuncin su, sai ga kuma sun zo suna yin abin da su ya kamata su yi. To wannan shine abin da yake faruwa. Kamar ka ɗauki a Baban Chinedu, kullum ina dan buga misali da shi. Zaka ga da lokacin da ya zo yake yin rawa, yake abubuwa, malamai da yawa suna masa kallon dan iska, ashe ya karatun addini. To shine wannan yake ƙara tuna min hadisin manzon sallallahu alaihi wasallam da wataran annabi yana tsaye da sahabban shi, sai wani mutum ya shige da giya. Sai sahabban suka ce Allah ya tsine masa. Sai annabi ya ce kar ku tsine masa. Suka ce Rasulullah, ai kai kace mai shan giya da mai dakon giya da mai dillancin giya da mai duk wani abu da shafi giya tsinanne ne. Annabi ya ce wannan yana son Allah da manzonsa, sanadin son da yake wa Allah da manzonsa ta yiwu ya zo ya gyara. Ka kenan ka kaddara cewa wanda yake harka ta waƙa ko ta harka ta fim ko wata harka daban ta rayuwar duniya wanda kake ganin kuskure ne, to kamata yayi kai a matsayinka na malami kai je kira shi ka masa addu'an shari'a, in yi daidai ka yaba masa.
Kana gani malaman addini na Najeriya sun isar da sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, idan kana kallon malaman da kai karatu a gabansu na ƙasashen Saudiya?
A gaskiya duk yadda mutum yake, ba za ka ce bai yi ƙoƙari ba a duk abin da yake yi, ba za ka kuma ka ce bai da kuskure ba. Compare to yadda malaman Saudiya suke karantar da mutane addini, za ka gaskiya ƙasar Saudiya ta yi wa addini gyara, ta ba mu addini gudunmawa. Malamai sun tsaya suna karantar da iya addini, ba sa cin mutuncin junansu, ba sa cin mutuncin kowa, ba su da hasara tsakaninsu. To ba za mu ce ba su ba da gudunmawa ba, gaskiya sun ba da gudunmawansu iyayen da su ba da gudunmawa don su gina addini. To amma a halin da ake ciki yanzu ana cewa wasu kuma ƙarshen suna neman ya lalace. Kamar yadda ke cewa innamal a'malu bil khawatim, shi ɗana ana duba ƙarshen sa ne. To kaga a ce malami ya shekara 45 yana kantar da addini, yanzu kuma ya bar kantar da addini, yanzu kuma ya koma ya tallan ɗan siyasan da an san cewa ya zalunci ƙasa, ya cutar da ƙasa. To ina ga kuma wanda yake sauran ka, ta zai kalli mutuncinka?
Ta wace hanya kuke gani za ku fara kallon matsalolin matasa a Najeriya?
Abu na farko dai gaskiya shine a gyara education, a gyara ilimi, ilimin nan na zamani da kuma na addini. Ya zama na cewa kowanne yaro ya samu cikakken ilimi, domin idan matashi ya samu cikakken ilimi, babu yadda za a yi wani ya ɗauki makami ko ƙwaya ya bashi ya sha, ya ce ya je tada wannan wancan tarzoma a wani anguwa domin a ci zaɓe ko wani a lalata yara don wani abu daban. To abin da yake faruwa shine malamai dole su karkatar da akalansu wajen nusantar da matasa akan ilimin addini. Su kuma waɗanda suke da shugabanci, 'yan siyasa kenan, su ba da gudunmawansu wajen inganta wannan ilimin. Daga zaran ka zamo shugaba, to al'umma ta zama naka gabaki ɗaya. Dole ka ɗauki al'ummar nan a matsayin kowa naka ne, a gina ilimi, a hana wasu abubuwa da suke lalata tarbiyyar mutane. Kuma ilimin nan a gyara tun daga primary, secondary har zuwa jami'a.